Tiri ti tiri ti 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 tiri ti ti tiri tiri ti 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 tiri ti ti gangan gam gwam kwa cika rangen jam jam ciki dingin jam jam kwa cikwaran gam gwam gwam. Ni ina san in nace zan yi waƙa, to gaskiya duka za a mu, saboda muryata ba ta mawaƙa ba ce. Dodo na cikin daji, janare na kan hanya, Jatau na cikin ofis. To wannan waƙar ta daga cikin waƙoƙin da nake so a cikin waƙoƙin Shata, banda waƙar Bawa Direba. Gwanina ya rasu, domin ni gwanina bai wuce wato Alhaji Kasimu Yero ba, Allah ya ci kansa. Dalilin da sa kuma Kasimu Yero ya zama gwanina iya daga cikin dalilin da ya sa ni na samu wato sha'awa da kuma san in ga na shiga cikin harkar fina-finan Hausa. Oh, na muƙyaƙyata? Wato wannan kiɗan abin da sa ba zan manta da shi ba. Ni dai ni ne wanda na ba da umarni aka yi wannan kiɗan. Kuma wanda ya yi busar shi wannan kiɗan wanda ana ce shi Ɗan Kuka, yana nan a Art Council. Wanda ya yi kalangun kuma Nuhu ne, Nuhu mai kalangu. Sai kuma Lalaja da aka kaɗa, mai kuɗi ne, ya rasu. Wato za ka ji ana tiri ti tiri ti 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 tiri ti ti tiri tiri ti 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 tiri ti ti gangan gam gwam kwa cika rangen jam jam ciki ɗingin jam jam kwa tikwaran gwam gwam gwam. Ka ji yadda kiɗan yake. To abin da ya sa, wato abin da ya sa ba na so in ce na taɓa yi, to abu ne na yarinta, ƙuruciya ce, wato wiwi ce, ganye ne. Shi kuma ana bikin angwanci ne. Har gobe ba na manta da abin da ya same ni a wannan lokacin. Daga nan ne na gane cewa lalle ina da ƙaramin ƙwaƙwalwar da in na ce zan dinga irin wannan shaye-shayen, to tabbas zan shiga dawa. Akwai lokacin da wani yayanmu ana ce da shi Habu Lele ya yi aure, mutumin Fage ne. A nan bakin Wafa an je kaman ango da ni da abokina Rufa'i Mudi Speaking, sai aka zo ana raba wannan wiwi din akan tire irin ta wajen angwanci, an je kamun ango. To gaskiya an murza min wato rock ɗaya da suke kira. Ni dai ban kai ga shanyewa ba, daga nan ban ƙara tunanin a ina nake ba, sai na ganni akan gado a gida a kwance. Ashe wasu na samu kamar kwanaki 3 zuwa 4 ban san me nake yi ba. Hakurin ina wayar gari sai kawai in ga wai ina wanka, sai in ga ashe wai wanka nake yi. Wallahi ba zan iya cewa na je na ɗebo ruwan ba, ba zan iya na shiga ban ɗakin ba, sai dai kawai in ga ina wanka. Wani lokaci kuma kawai sai in ga ina kan gado a kwance, wai na farka, wai ashe bacci nake yi. To wannan tasirin da ta yi min a cikin ƙwaƙwalwata a lokacin sai ya sa na tsane ta, na ji ba na son jin warinta. Duk inda na ji ana ma sha, in dai wari ya gita, sai na ji kaina ya ɗan buga. Akwai wani mutum, wani Bagobiri, lokacin nan akwai wani mutum wace Sarkin Duma, yana irin kiɗan duma, shi Bagobiri kazagi yake masa. Wata rana mun je kallon wannan wasan duman, sai kawai na ga wannan Bagobiri ɗin ya yi kwal ya shafa mai kan yana ƙyalli. Ni kawai ba abin da ya ban sha'awa in ban da kan Bagobiri. Na zo muka muna ana rawa ana rawa, wani rawa ce ta ɗauke ni kawai na ba shi tas na da abun. To wannan dukan da na yi masa, da ya waigo ya ganni ya kwata shi, tun da ya mun ɓarin makauniya ɗin nan ba ya rufe mun fuska. Ni da kaina na sa ihu nake cewa abokaina, "A kashe mita, a kashe mita." Na ɗauka torch ake yi saboda irin abubuwan da na gani fafar fafar a ido na. Na ji ana ta dariya, ashe shi Bagobiri ne ya mare. To wannan ma da ba zan taɓa manta da shi ba. Eh wala, to ai wuta ko ina na gani fafar fafar kawai saboda to irin man gashi da ƙato giant dan, ina jin ba dan dan ba ne. Dan a lokacin nan bana tun ina jin Bagobiri in baya dan ba yana kokawa tabbas. Wato wani abin da zai baka mamaki, ni abokai na muka taso da su muna ƙara har muka girma muka kai ga zama munzalin mutane, wato sun san ni.
Ba abin da nake tsoro a duniya irin mace. A wannan lokacin ana zuwa wajen budurwa a yi ado, a yi gayu, a yi wa, amma ni in dai za a ce wai ga na zo wajen wata zance, to tana fitowa zan zuba da gudu. Ban san dalili ba, ni kaina a lokacin tana fitowa to zan zuba a guje, domin ban san ma me zan ce mata ba. Akwai wacce har yanzu in ta gani sai ta ce mun gudajen saurayi, har yanzu tana nan kuma ta fara, eh, zuwa ne sallama da ita. Da ne na yi ado na tsaf sosai, abokai na suna ta mun tsiya, ana ta mun lalata, na ce ni ma ni zan jaraba. Na yi ado, na yi komai, na je na tura yaro ce a kira mun wance a nan gidan. Aka shiga, aka je aka kira ta. Da aka ce mata ni ne, wato ita ma ta koma ta zauna ta shirya, ta yi adon, ta yi komai. Wallahi tana fitowa, me ya faru, me ya faru? Kawai dai na ga na zuba da gudu. To tun daga wannan gudun sai jin labarin aurenta na yi, kuma har gobe in muka gaisa akwai da danganta da 'ya'yanta da jikanta ma, jikokinta guda biyu, take ce musu kuma gudajen saurayi. Ni babban abin da ya faranta min rai a rayuwa shine kawai in ga samari matasa sun zama mutanen kirki. Abin da ya sa na jawo wannan layin ban sani ba, wataƙila saboda ko da akwai wanda muke reno suna bayan mu.